Ministan tsare-tsare a Isra'ila ya ce Falasɗinawa za su ci gaba da iko da yankin Gaza idan suka kammala yaƙin da suke yi da Hamas. Ron Dermer ya yi watsi da batun da ake cewa Isra'ila na ƙoƙarin mamaye yankin na dindindin. A wata tattaunawa da BBC, ya yi ƙarin haske da jaddada abubuwan da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ke nufi da kalamansa na ranar Talata cewa Isra'ila za ta ƙwace ikon ba da tsaro a Gaza domin hana yaɗuwar ta'addanci. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar agaji ta Red Cross ke roƙon Isra'ila ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da tabbatar da cewa kayan agaji sun isa cibiyoyin kula da waɗanda aka jikkata bayan harin da aka kai wa ayarin motocin agaji a jiya Talata a Gaza.
Our doctors and surgeons have even had to perform amputations without
Wani jami'in agaji kenan ke bayyana yadda ake yanke kafar marasa lafiya da yara ba tare da allurar kashe raɗaɗi ba saboda yanayi na tsanani da ake ciki a asibitocin Gaza. 'Yan sandan daƙile ayyukan ta'addanci a Birtaniya sun yi gargaɗin cewa ana iya samun ƙaruwar kai hare-hare saboda rikicin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. Sun ce a baya irin waɗannan tashe-tashen hankula na ƙetare na tasiri wajen haifar da hare-hare, sannan ƙaruwar tashin hankalin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya na iya sake farfaɗo da irin waɗannan ayyuka da tunzura aikata muggan laifuka. Sun buƙaci mutane su yi taka tsantsan, musamman a wannan lokaci da ake shirye-shiryen bukukuwan ƙarshen shekara da Kirsimeti. Masu kaɗa ƙuri'a a jihar Ohio da ke Amurka sun amince a yi wa kundin tsarin mulkin jihar kwaskwarima domin amincewa da damar zub da ciki. Wannan ya sa a yanzu jihar ta kasance ta bakwai a Amurka da ke goyon bayan zub da ciki, wanda ke biyo bayan hukuncin kotun koli na bara da ke cire wannan doka a matakin tarayya.
This was a clear victory for the campaign to protect
Wakilin BBC ya ce wannan batu na da muhimmanci matuƙa, musamman ga babban zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe a baɗi. A zaɓen da kuma aka gudanar a Kentucky, gwamnan Democrat Andy Beshear ya yi nasara a wani sabon wa'adi na biyu bayan fafatawa a zaɓen da ya zafi. A can Mississippi kuma an tsawaita lokacin kaɗa ƙuri'a, inda gwamnan Republican ke fuskantar ƙalubale wajen riƙe kujerarsa. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Los Angeles sun tsaurara matakan tsaro a wajen bautar Yahudawa da masallatai bayan wani Bayahude ya mutu a rikicin da ya kaure a lokacin wata zanga-zanga tsakanin masu goyon bayan Isra'ila da masu ƙin jininta. Masu bincike na ƙoƙarin gano yadda Paul Kessler mai shekara 69 ya faɗi tare da buge kai a hatsaniyar tsakanin ɓangarori biyu da ke zanga-zanga. Shugaban 'yan sanda a gundumar Ventura ya ce ɗaya daga cikin wanda ake zargi a binciken ne ya aike kiran gaggawa ga 'yan sanda da kuma tsayawa tare da mamacin har sai da jami'an tsaron suka iso. Yanzu haka dai ana tsare da mutumin, sai dai babu wanda aka samu da alaƙa da wannan mutuwa kawo yanzu. Mutanen da suka tsira daga guguwar Haiyan da ta ɗaiɗaita Philippines da ajalin mutane sama da 6,000 sun yi taron cika shekara 10 da afkuwar bala'in. Sun gudanar da taron addu'o'i da tunawa da 'yan uwa da iyalai da abokan arziki da suka rasa rayukansu a wani cocin Katolika da ke birnin Tacloban, inda aka riƙa kwashe mutane a lokacin guguwar. Shugaban ƙasa Ferdinand Marcos Jr. Ya ce ibtila'in guguwar abu ne da ba za su taɓa mantawa ba a tarihin ƙasar. Ya kuma ce dole ƙasar ta ci gaba da gina al'ummarta da fito da tsare-tsaren yaƙi da matsalolin sauyin yanayi. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu kuma sai rahotanni, inda wani mamba a cikin tawagar Isra'ila da ke yaƙi ya nemi ya yi ƙarin haske kan kalaman da Firaministan ƙasar, wato Benjamin Netanyahu, ya yi kan makomar Gaza bayan kammala wannan rikici. Ron Dermer, wanda ministan tsara dabarun yaƙi ne, ya shaida BBC cewa lokacin da Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci gaba da jan ragamar tsaro a Gaza, yana nufin so yake ya mayar da cikin Gaza kamar babu ya ce yana nufin so yake ya mayar da cikin Gaza kaf babu mayaka, sannan hukumar tsaron Isra'ila ta ci gaba da lura da tsaron wurin. Gadi Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton.
Ron Dermer ya ce Isra'ila ba ta nufin sake mamaye yankin Gaza ko kuma shugabantarsa, kawai dai tana son tsarkake shi ne daga abin da ya kira barazanar mayaƙa. Mustapha Barghouti shi ne shugaban ƙungiyar Falasɗinawa da ke aikin haɗa kan ƙungiyar Hamas da Fatah da suka rabu a baya.
A tattaunawarsa da BBC ya nuna fargaba da damuwa kan dogon shirin da Isra'ila ke da shi na mamaye Gaza.
Netanyahu wants Gaza without people.
Ya ce Netanyahu na son Gaza amma banda mutanen cikinsa, kuma tsohon shirinsa ne korar mutanen Gaza ya mayar da su Masar baki ɗaya. Ya gaza yin hakan, amma faɗinsa cewa yana son ya ci gaba da lura da lamuran tsaron Gaza na dindindin na nufin shirinsa na kammala mamaye Gaza zuwa Isra'ila baki ɗaya. Kuma yayin da ministan tsaro da na harkokin wajensa suka ce ba sa son shugabantar mutanen Gaza, suna nufin mamayar yankin, amma ba ruwansu da alhakin rayuwar mutanen da suke mamaya. Shugaba Biden ya ce yana nan kan matsayarsa ta cewa ci gaba da mamayar da Isra'ila ke wa Gaza ba ta dace ba. Amurka ta ce za ta bar Isra'ila ta bayyana aniyarta, amma suna ci gaba da tattaunawa tare kan yadda yankin zai kasance da kuma wanda zai jagorance shi bayan kammala wannan rikici. Sai dai ta ce babu wani sauran rangwame ga Hamas, kuma ba ta cikin wannan lissafi.
A gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, Majalisar Dattijan ƙasar ce ta buƙaci gwamnati ta haɗa kai da Majalisar Ɗinkin Duniya domin yin kira a tsagaita wuta a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza. A wani ƙudiri da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga Kano ya tsara, aka kuma gabatar da shi jiya Talata bayan zazzafar muhawara. Majalisar Dattawar ta bayyana mace-macen da kuma adadin waɗanda suka rasa mahallansu sakamakon rikicin na Isra'ila da Hamas a matsayin abin tsoro. Ga dai ƙarin bayani da Sanata Kawu Sumaila ɗin ya yi wa Yusuf Ibrahim Yakasai.
To a gaskiya ne mun ɗauki matsaya, wato abin da muka gani bai kamata a ce an kai ga irin wannan matsaya Najeriya ba ta yi wani abu a kai ba, domin matsayinmu a Afirka da matsayinmu a duniya da kuma yadda mutane suke tunani shine muka haɗu muka zo da ƙuduri, muke kira ga ita gwamnatin Najeriya ta haɗa hannu da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abin da ke faruwa, domin halin tasku da jama'a suka shiga. Kuma wannan ita ce buƙatar mu ta farko. Bukata ta biyu kuma, muna goyon bayan a bawa kowanne yanki gashin kansa, ba a je a tilasta wasu da korarsu daga inda suke a bisa fin ƙarfi da zalunci ba.
Tun da aka fara wannan rikici, kamar ba a ji gwamnatin Najeriya ta fito ta bayyana matsayinta ba, kamar tana ƙoƙarin ta zama tsaka-tsaki, kar ta goyi bayan kowane ɓangare. Ba kwa ganin hakan kamar zai sa Najeriya a wani mataki mawuyaci, duba da tana da alaƙa da duka ɓangarorin guda biyu, da Isra'ila da kuma Falasɗinawa?
To mu kaga mutane muke wakilta, wakilin mutane ne ni. Me abin da mutane na suka fi damuwa da shi ko kuma hankalinsu yake kai? To abin da muke kallo, tunda ai ƙasar mutanen ƙasar su ne mutane. Na ga tunanin mutane da damuwar da suke nunawa saboda yanda ran ɗan adam ya zama kaman ba da ɗan adam ba. Yanda ake karya dokokin yaƙi da dokokin mutuntaka ta ƙasa da ƙasa. Dole a ce mu yi magana. Ita kuma ƙasa ai ba zaman kanta take ba, zaman mu take yi. Saboda haka mu ne wakilan ƙasa, sai mu ji hankalinta idan ba ta yi abin da ya dace ba.
Kamar ba kwa ji hakan zai sa kamar dangantaka ta tsami tsakanin Najeriya da Isra'ila, tunda kamar ita Isra'ila ba ta son ma, ta dage kan cewa ba batun tsagaita wuta, kuma wannan abin tana yi iya rai iya fama?
To ai ba Najeriya kawai ba, Afirka ta Kudu da shugaban Afirka ta Kudu ga yanda suka tsaya suka yi magana, suka faɗi matsayinsu a fili, ga yanda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta faɗi matsayinta a fili. Ƙasashe da yawa sun fito sun faɗi matsayinsu cewa Isra'ila tana da amfani da ƙarfin da ya fice kima a kan Falastinu, kan mata da yara da tsofi da makaranta da wajajen ibada, wanda bai kamata ba. A idan wani zai ɓata rai yana yin zalunci, ai ina ganin ba za ka ce wai shikenan ya idan ba zai ji daɗi ba kai kuma shikenan za ka yi shiru, bai yiwu ba.
Kamar lokacin da aka gabatar da shi wannan ƙuduri a majalisa, wani irin goyon baya samu daga 'yan majalisar?
To abin da ya faru dai, wannan ƙuduri ni ne na kawo shi, ni ne na ƙirƙire shi, ni na zo da shi, na tuntuɓi 'yan majalisa su bani goyon baya. Sai da aka sami 'yan majalisa kusan 45 suka samu hannu akan wannan ƙuduri nawa. Tun kusan shekaran jiya ake abu ɗaya zuwa jiya har zuwa yau. To ka san turka-turka ta majalisa da ƙasa, aka kai aka kawo dattawa dai a ciki, aka yi mana, aka zo aka ɗan daidaita cewa to Sanata Adamu Aliero ya karanta, duk da dai nawa ne, amma shi ɗin ya karanta, shi kuma Abaribe daga jihar Abia ya goyi baya, alabashi mu kuma duk mu ba da namu gudunmuwa.
Sanata Kawu.